Kashi na farko, littafin Jiki Magayi, wanda John Tafi da Umaru Zaria da RM East suka rubuta, kamfanin NNPC Zaria ya buga, wanda Taskar Bakandamiya ta ɗauki nauyin kawo muku, daga bakin ni mai karantawa Yusha'u Alhassan. A cikin birnin Galma akwai wani mai arziki sunansa Malam Shehu. Yana da jakukkunan kuɗi da tufafi da hajoji da kekunan ɗinki da na hawa da barori da shanu a garkuna da dawaki uku masu kyau suna harbin iska a barga tasa. Kullum da la'asar yakan tafi barga ya zauna, barorinsa da mutanen gari masu son kwabonsa su zo su kewaye shi, ana ta nishaɗi, faɗi banza faɗi wofi. Saboda attajirancinsa babu inda sunansa bai kai ba, yana aikar yaransa fatauci ko ina, waɗansu a jirgi, waɗansu a mota, waɗansu ya lafta wa jakuna ko takarkarai ko raƙuma hajoji da goro su shiga cikin ƙasa suna ciniki. Shi ma da kansa da wuya ya san iyakar dukiyarsa. Bai haifu ba. Shekaransa 20 da yin aure, amma bai taɓa haifuwa ba. Ya yi aure da yawa, kullum gidansa ba a rasa matan aure huɗu. Ya ɓatar da dukiya ba iyaka wajen malamai da bokaye da 'yan bori garin neman maganin haifuwa, amma cikin matansa babu wadda ta taɓa ko ɓatan wata. Koyaushe idan ya tuna da wannan babban hasara ta rashin ɗa, sai ransa ya dugunzuma. Ya dami dukkan mutanen gidansa da faɗe-faɗe. Wani lokaci ma ba mai ganinsa a waje tun safe har wajen la'asar, yana can cikin ɗakinsa yana roƙon Allah ya biya buƙatarsa. Koyaushe addu'arsa ɗaya ce, ya Ubangiji, ka ji ƙaina, ka bani ɗa kowane iri. Ya yi mafarki. Ana nan wata rana ya yi mafarki ya ga wata godiya a gidan Malam Audu an kai ta kasuwa. Wani mutum kuwa yana son ta ƙwarai da gaske, har ya yi ciniki, sai shi kuma da ya ganta ya so ta ƙwarai kamar me. Ya ƙara kuɗi aka sallamar masa ya biya, aka kawo masa gida ya ɗaure, wancan kuwa ya haƙura tilas. Godiya tana gidansa har ta haifa masa ɗan duƙushi kyakkyawa wanda kowa ya gani yana sha'awarsa. Da ya yi girma ya isa hawa, rannan sai ya ce a yi masa sirdi. Aka yi, ya hau ya tafi kilisa. Daga can doki ya bauce ya kada shi, ya tsere ya bar shi cikin ciwo ƙwarai. Da haka ya farka daga barci, duk jikinsa na rawa. Ya yi ta wasin wannan abu cikin ransa har gari ya waye. Da asalatun fari ya aika aka kira masa wani malamin ƙasa. Da ya zo ya ce yana so ya ba shi labari. Malami ya share ƙasa ya buga ya ce, na ga maganar aure da kuma haifuwa tsakani, na ga wani kuma ya ƙwace gabanka, amma idan ka mai da hankali za ka ture shi. Kuma na ga wahala cikin auren nan, in ka yi wata rana za ka yi da na sani. In ka bi shawarata, kada ka saka yatsa cikin wannan al'amari, ka bar shi yadda annabi ya bar duniya, saura Allah shi ya sani. Yana shakkar bayani. Bayan da ya tashi, Malam Shehu ya zauna yana bimbini a ransa akan mafarkinsa da abin da malami ya gaya masa. Sai ya faɗo masa a rai, Malam Audu yana da ‘ya sunanta Zainabu. Ya ce lallai ita ce aka nuna masa a mafarki. In kuwa haka ne, in ya aure ta ya sami abin da yake buƙata. Sai kuma ya tuna da sauran abin da yake cikin mafarkin da shawarar da malamin ya yi masa, amma don tsananin son ɗa ya mai da duk wannan ba a bakin komai ba. Idan dai bukatarsa ta biya, ya ce watakila ma ba gaskiya ba ce, maganar matsibbata ce, sanin gaibu sai Allah. Da haka ya kwantar da ransa ya gama shawara. Daga nan sai ya aika aka yi kiran Malam Audu. Da ya zo suka shiga waje ɗaya, ya ce masa, abin da ya sa na yi kiranka, na ga wani abu ne a wurinka wanda nake so, ban sani ba watakila zan samu. Sa'an nan ya buɗa masa yarinya da wadda take so. Sai Malam Audu ya ce masa, wannan magana tana da wuya, domin kuwa ita Zainabu tun suna ƙanana akwai wani yaro sunansa Abubakar, tare suka taso, tana son sa, shi ma kuma yana son ta, har kuwa kowa ya sani ita zai aura. Mutane da yawa da samari ba wanda bai zaburo yana son ta ba, amma ta ƙi.
sai shi, shi kuwa Abubakar duk duniyan nan baya son kowa sai ita. Ka sani kuma yaro ne mai zafin zuciya ƙwarai, idan har bai auri Zainabu ba, babu wanda ya san abin da zai yi, ni ma da kaina bana shara ba. Malam Shehu ya ce masa, idan ka bani izini in aika a kirawo ta domin in yi magana da ita, dukkan abin da muka shirya in sanar da kai. Malam Audu ya ce, wannan fa ai ba magana ta bace, sai wadda ka yi, domin kuwa ina tsammani ko ka aika ba za ta zo ba, balle ku yi magana. Saura ni ba ni da ta cewa cikin wannan sha'ani. Da ya koma gida ya shaida wa uwar yarinya ga maganar da suka yi da Malam Shehu akan Zainabu. Uwar ta ce, haba malam, wannan magana ma yaya za a yi ta? Idan muka yi haka ai a mai da mu shashashai, kada a ko fara yin ta. Ya sa a kira ta. Da la'asar ta yi, attajirin ya aika a yo kiran Zainabu. Da aka shaida mata Malam Shehu yana kiranta, ta ce a koma a faɗa masa ba za ta zo ba. Aka koma aka faɗa masa, sai ya sake aikowa a shaida mata jawabi ɗaya kaɗai yake so ta zo su yi, shine jawabin aure. Ta sake aikawa a faɗa masa ita ta riga ta yi miji, ba ta kuwa da niyyar sake wani. Da aka zo aka faɗa masa, ransa ya ɓaci, ya yi fushi, ya ce, ashe akwai sauran mace a cikin wannan sarari wadda zan aika mata ina kira, sa'annan ta ƙi ƙasa ƙasa ta ce ba za ta zo ba? Sai yaronsa da ya aika ya ce masa, haba mai gida, kai ka so ina kamar ka mai kiran dubu daga wata ƙasa su amsa, sannan ka ɓata kanka a wurin irin waɗannan yara, ko da yake tana da kyau dai, ai bai kamata irinka a ci masa zarafi ba. Ran saurayi ya ɓaci. Ana cikin haka sai ƙwaram wani cikin yaran Malam Shehu ya tafi ya faɗa wa Abubakar, Malam Shehu ya aika an kirawo uban yarinyar da yake nema, ya kuma aika a kirawo ta, amma ta ƙi zuwa. Nan da nan sai ran Abubakar ya ɓaci da jin wannan magana, ya rasa abin da yake ciki, ya yi ta ɗoki yamma ta yi ya tafi wurin Zainabu. Da yin yamma sai ya tafi gidansu, ya aika ƙaninta ya faɗa mata, ta fito, suka tafi wurin da suka saba zama suna zance. Suka shiga cikin zancen duniya, sai Abubakar ya ce mata, matar masu arziki. Ta ce, wace irin magana ce wannan da kake yi? Gama na ganka yau duk har-har kake ji. Ya ce, abin da ya sa na faɗi haka domin na ji an ce Malam Shehu mai arzikin garinmu ya aiko ki tafi. Ta ce masa, shi wanda ya baka labarin bai faɗa maka jawabin da na aika a mayar masa ba? Mata halinku na da wuya. Ya faɗa mini, amma duk da haka raina ya tashi ƙwarai da gaske, domin kuwa na sani ku mata halinku na da wuya. Kin ji an ce da doki da kogi da mace ba a ba su amana. Ya ce, abin da ya sa na ce miki haka domin doki ai kana son sa, babu irin wahalar da baka yi masa, amma wata rana sai ya harbe ka. Kogi kuwa sai ka wuce yanzu lafiya babu ruwa, amma sa'ad da ka nufi komowa sai ka iske ruwa ya kawo ba dama. Mace kuwa an ce alkawarinta na kwana 40 ne, idan ya wuce haka in ta sami wadda take so, komi son da take yi maka sai ta barka. Malam Shehu attajiri ne, in baki so shi don komi ba, za ki so shi domin dukiyarsa. Yarinya ta sha alwashi. Sai ta yi murmushi ta ce, haba Abubakar, ai da zai yiwu dukiyarsa ake takawa daga nan har mafitar rana, babu abin da zai sa in aure shi. Ya ce, kayya, idan ka ga kare na sunsunar takalmi ɗauka zai yi, amma duk abin da kika yi shi kenan. Suka yi sallama, ya tafi gida, ya kwana yana cikin ɓacin rai. Da attajirin ya sami labarin abin da suka yi da Abubakar, sai ya ce, bari in nuna wa yaron nan, kowa ya ja da ni ya faɗi. Sai ya aika aka kirawo masa wani mutum sunansa Malam Sambo, wadda dukkan mutanen garin suna tsoronsa har da sarki. Da ya zo ya watsa masa kuɗi masu yawa, ya faɗa masa abin da ke tsakaninsa da Abubakar. An juye zuciyar yarinya. Malam Sambo ya ce, wannan magana mai sauƙi ce, wani ma ya yi rawa balle ɗan makaɗi. Idan ma ka buƙaci yaron nan ya mutu ne, ai Allah ya ba mu ikon da za mu yi wannan taimako. Malam Shehu ya ce, Mutuwa dai ba ni so, abin da za ka yi ka juye zuciyar yarinyar nan da ta iyayenta daga gare shi. Malaminsa ya ce masa, to shi kenan, idan na koma gida yanzu ka aiko yaronka, zan baka wani taimako. Idan yamma ta yi ka yi abin da na aiko maka da shi, ka aika, idan bata zo ba ka aske mini gemu, kuma zan aiko maka da wani magani, ka san yadda ka yi ka kwaɓa shi cikin juda ka bata. Idan dai ta karɓa har ta kai hancinta ta shafa, lallai magana ta ƙare. Ko iyayenta suna so ko ba sa so, dole ne ka aure ta. Malam Shehu ya yi farin ciki, ya kawo kuɗi masu yawa ya bashi, ya haɗa magani. Da maraice ya yi, ya aika aka karɓo masa maganin. Ɗaya ya kwaɓa game da juda, ɗayan kuwa ya yi turare da shi. Sa'an nan ya aika a kirawo Zainabu. Da yaron ya tafi iske su suna zance da Abubakar, ya yi sallama. Abubakar ya amsa ya ce, me kake nema? Yaro ya ce, Malam Shehu ne ya aiko ni wurin Zainabu, yana son ganinta. Sai Abubakar ya ce, ka koma ka gaya masa ba ta zuwa. Har yaron ya yi nisa sai ta zabura ta tsunka a guje, ta kirawo shi a gaban Abubakar, ta ce ya faɗa wa mai gidansa tana zuwa, amma wancan magana da ya aiko da fari lallai ba ta tsakaninsu. Daga nan Abubakar ya ce mata, to ai gashi nan, ko da jiya ma ban faɗa miki ba. Ta ce masa, haba Abubakar, ai wannan ba komai ba ne, gani ba ci ba ne, tafiya ta kuwa ba ita ce aurensa ba. Na rantse maka da gaskiyar zamani, ba ni auren kowa nan duniya in ba kai ba. Wato faɗin ina zuwa ai domin ransa ya yi masa daɗi ne kawai, kada ya ce na wulaƙanta shi sau biyu, domin kuwa ka san halin ku maza, idan aka yi muku gantse akan sha wuya wata rana. Ya ce shi kenan, duk abin da kika yi daidai ne. Suka yi sallama, ta yi masa rakiya, sun sadu a soro na uku. Da komawarta gida sai ta yi wanka, ta yi shiri, ta ce wa uwarta za ta tafi wurin Abubakar, yanzu tana komowa. Da fitarta ba ta zame ko ina ba sai gidan Malam Shehu. Ta is zaure tinjim ana ta hira, sai ta wuce ciki ta jira shi a soro na uku. Jim kaɗan sai Malam Shehu ya shuri takalmansa ya shiga gida, duk guri ya gume da ƙamshin turare. Da jinsa yana zuwa sai ta rufe kai. Da shigowarsa sai ya ce, Zainabu, kin zo? Don me na aika sau biyu a yi kiranki kika ki zuwa? Zan ci namanki ne? Ta ce masa, ai dama ce ban samu ba. Suka yi gaisuwa, sa'an nan ya ce mata, abin da ya sa na yi kiranki, na ji labarinki ne, na kuwa ji akwai wani wanda kike so, amma na sani ba a yi masa baiko da ke ba, ko an yi masa kuwa ni ina so, sai na ga abin da ya kore ni. Me zai kore ka? Kai ba mutum ba ne? Mutum na ƙin mutum ne? To ina son ki da aure, ni ma ina son ka, amma ba da aure ba. Don me ba da aure ba? Har yanzu ina ƙaunarsa, domin kuwa tun ina yarinya babu wanda nake so tamkar Abubakar. Har yanzu kuwa ina ƙaunarsa. Duk garin nan ɗaiɗai ne wanda bai neme ni ba, amma duk sun ga ba dama sun watsar. Kuma bari in gaya maka gaskiya, kaga dai na sani kai mai arziki ne, Abubakar kuwa talaka ne ɗan uwana. In na aure ka babu yunwa balle kishirwa. Sai dai abu ɗaya, na ji kai mutum ne mai zarra, da yau za ka ga wadda ta fi ni kyau sai ka ce ita kake so, kuma ka cika aure-aure da yawa. Duk wadda ka aura kuwa idan kun yi 'yan shekaru ka ga bata haihu ba sai ka sake ta da cin zarafi. Gashi kuma kana da matanka har huɗu, dukkansu babu wadda bata girme ni ba. Ni ba zan yi kishi da su ba. Ka sani kuwa ba a yin mata biyar, balle ka ce za ka aure ni. Ya ce mata, wannan ba magana ba ce, tun da yake na ce ina son ki da aure, idan kina so na ki amsa mini, ni na san yadda zan yi. Ba a saki ne? Ta ce, oho, tun da yake sakin wata za ka yi ka aure ni, ni kuma wata rana haka za ka sake ni idan ka ga wata wadda ta fi ni kyau ka auro ta. Kina so na? Ba haka ba ne Zainabu, abu ɗaya nake so a gare ki, idan dai kin amsa kina so na shikenan, babu dama. Na baki damar kwana 7, dukkan abin da kika shawarta ki komo ki.
Ki shaida mini domin in san abin da nake ciki. Wace shawara zan yi? Ai shawara ta kenan. A'a, ke dai ki yi shawara. Suka yi sallama, za ta fita, ya ce dakata, ya ce ta dakata masa. Ya shiga gida ya ɗebo kuɗi da goro ya kawo mata. Ta ce a'a, wallahi ba ni karɓan komai naka, idan na karɓa aka ganni a gida za a doke ni, kuma duk wanda ya ji tun yanzu na fara karɓan abu daga hannunka sai ya tabbatar mana da halinmu na mata. Ya ce kwashe, kin sani ko ba don wannan magana ba ni mai baki abin da ya fi wannan ne. Ta ce na san da haka, amma yau muke da kai da baka bani ba. Yayi ta karɓa ta ki, ta yi wuf za ta tashi, sai ya kame zaninta ya ce to idan ba za ki karɓi waɗannan ba, ga wani ɗan abu ƙanƙani ki yi maganin rana, domin kuwa bai kyautu tsakanina da ke ki zo gaishe ni ki fita hannun wofi ba, wato baki darajanta ni ba kenan. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko turaren nan da ya cuɗa da magani ya bata, ta karɓa da ƙyar ta tafi. Da ta shiga gida ta ɗauki turaren ta ba uwarta, ta ce gashi Abubakar ne ya bani, karɓi ki ajiye mini. Da za ta bata ta lakuta kaɗan ta yi bille da shi. Da gari ya waye, Malam Shehu ya aika aka kirawo masa Malam Sambo, ya faɗa masa dukkan abin da suka yi tsakaninsa da Zainabu. Sai Malam Sambo ya ce tun da yake ka bata turaren shi kenan, kada ka sake neman ganinta, su da kansu sa aiko a neme ka. Malam Shehu ya yi masa godiya, ya sake kawo kuɗi ya bashi. Saurayi ya damu. Amma Abubakar ya tafi gidan su Zainabu da kansa, ya sa aka kira ta, ya tambaye ta gaskiya ne kuwa jiya bayan rabuwanmu kin tafi gidan Malam Shehu? Ta ce i. Ya ce yanzu na sani tsakanina da ke rufa-rufa ne, ina so ki faɗa mini a sarari idan baki so na. Ta ce ai ka sani budurwa haja ce, kowa ya gani yana so, kowa kuwa da irin tayinsa, amma mai saye ɗaya ne, ko dama ba a yi min baiko da kai ba, kai dai kana cikin masu sona ne. Sai ya tashi da fushi ya tafi abinsa. Da ya koma gida ya faɗa wa uwarsa abin da yake tsakaninsa da Zainabu. Uwar ta ce ai ni ko dama na sani ba za ka auri Zainabu ba, domin kuwa tana da masoya masu arziki. Ka sani kuwa komi na duniyan nan ba duka ake yi domin Allah ba, sai don dukiya. Haƙura ka nemi daidai da kai, sai na rama. Ya ce mata haba iya, idan dai ni ɗan mutum biyu ne sai na rama. Zan shiga duniya da kowane hali, na sani Allah zai taimake ni, amma kada ki damu, ga Audu nan da ƙanwata da kakarmu sun ishe ki zaman duniya, ni kuwa idan da rai wata rana za ki ga na komo. Da ta ji haka ranta ya ɓaci ƙwarai da gaske, ta rasa abin da yake mata daɗi, domin ta sani idan halin Abubakar ya tashi ba mai ikon tausasa shi. Da maraice sai ya tafi wurin uban Zainabu ya ce masa abin da ya kawo ni na gani tsakanina da ‘yarka babu maganar aure, ko ka sani? Gama na ga yanzu dukiya ta buɗe mata ido har ta manta da alkawarin da ta yi mini. Ina so ka kirawo ta a gabana in faɗa mata magana. Ya ce masa a ina ka ji wannan maganar banza? Dattijo irina zai yi magana biyu? Idan ni ne na haifi Zainabu ba ta da miji sai kai. Abubakar ya ce masa a'a, kada ka ce na yi jayayya da kai, a bata wadda ta ce tana so, ai 'yan mata da yawa. Malam Audu ya kirawo ta ya yi mata faɗa da gaske, har ya ce mata nan gaba ba za ta sake fita ba, sai dai ran da aka rufa ta za a kai ta gidan Abubakar. Ita kuwa ta ce ko an ɗaure mata Abubakar a ƙafa sai ta tsinke, da ta aure shi gwamma ta shiga duniya. Uban ya tashi da fushi ya buge ta, ya taka, ya ɗaure, ya ce wa Abubakar koma gida, Allah ya huci zuciyarka, na yi maganin abina. Abubakar ya ce to baba, babu komai, sai an jima. Kana so ka kashe ta ne? Da uwar Zainabu ta ji kukan da ‘yarta take yi sa'ad da ake dukanta, sai ta leƙo ta ce me ya faru da zafi haka? Kana so ka kashe ta ne? Malam Audu ya ce mata akan maganar auren su ne da Abubakar. Kin sani dai ba shi yiwuwa a ce na amsa zan ba shi auren Zainabu, sa'an nan ta zo yanzu ta ɗauko mini Wani washi Malam Shehu, ta ce shi take so da aure. Idan na bi maganarta, kin sani na ji kunya kenan. Nan gaba babu wadda zai sake mai da ni dattijo, kowa sai ya yi ta yi da ni, a ce sabili da dukiyarsa ne ya sa na fi son ‘'yata ta aure shi. Daga nan uwar ta ce, ai ka sani abin duniya ba a yin sa da ƙarfi, sai da rarrashi da ban magana. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri a rarrashe ta, wataƙila ta koma cikin hayyacinta. Amma yanzu idan ka ce za ka yi mata na ƙarfi, ka san halin yaran zamani, wataƙila wannan ya zama shine dalilin da za mu rasa ta, ta ɗunguma babu rai babu girma. Sa'an nan ya kwance ta yamman fari sai gidan Malam Shehu. Wannan shine ƙarshen kashi na farko na littafin Jiki Magayi, wanda John Tafi da Umaru Zaria da RM East suka rubuta, kamfanin NNPC Zaria ya buga, wanda Taskar Bakandamiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Daga bakin ne mai karantawa, Yusha'u Alhassan.